Abin da ka ce na ƙwarai ne kana son cin nasara a gare shi, sai ka cire tsoro, ka sa haƙuri.
An bayyana jam'iyyar PDP a matsayin jajirtacciyar jam'iyya wadda ke tattalin ceto al'ummar ƙasar Najeriya. Wannan ko na zuwa a daidai lokacin da aka gudanar da bikin sallar da ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network ta gudanar a ƙarƙashin jagorancin Honorable Faruk Umar Yabo, wanda shi ne ya assasa ƙungiyar. Jarman Gagi ya ƙara bayyana irin rawar da matasa da mata ke takawa a fannin siyasa da sauran lamuran ci gaba. Ya kuma bayyana jam'iyyar PDP a zaman wacce ke ƙoƙarin ganin ta gyara Najeriya. A nasa ɓangare, shugaban ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network, Ambassador a nasa jawabi.
Kwarai da gaske, in ka kalli zumuncin da aka yi yau, ai kai ka san kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda matasan da ka gani yau nan wurin, maza da mata, is a clear indication cewa yanzu matasa sun gano inda alƙiblar inda an ka tasamma ga harkar siyasa da harkar duniya. Ko muna farin ciki ƙwarai da gaske, abin ya burge, ya ba mu sha ko kai kaga an tara matasa waɗanda abin alfahari ga kowace irin al'umma. Alhamdulillah, ta gaya ma juna gaskiya, wayar da kai da fahimtar juna. Dama duk abin da ka sa gaba, in dai akwai gaskiya cikin, Allah shi zai taimakon ka. Abubuwa ne sun yi ta daɗi suna faruwa shekara da shekaru, matasa ne ba su fahimci potentials da Allah ya ba su ba. To alhamdulillah, faɗakarwa da jawo hankali da tunatarwa ya sa sun fahimci haka nan, kuma suna ba da goyon baya 100% ga wannan tafiya. Nan inda aka ta sama, in Allah ya da abubuwan da za su biyo baya za ka yi mamaki. Sakon da muke da shi shine mutane su tashi tsaye su falka. It is no more business as usual. Mafita fa sai mutane sun haɗa kansu, especially matasa, sannan mafita ke samuwa. An riga an yi kurakurai, an yi abubuwa ba daidai ba, kuma bisa gare su ake ba a ɗau matakin gyara ba. Ya kamata matasa su farka, su tashi tsaye, su gane cewa sai sun haɗa kai, sun fahimci juna, sun haƙura, sun jajirce, sannan mafita za ta samu. So saƙonmu zuwa gare su shine su ba mu haɗin kai, mu fahimci juna, mu haɗa kai da juna don mu samu mafita ga rayuwa da kuma rayuwa waɗanda next generation. A cire tsoro, a sa haƙuri, kuma a san cewa ba abu ne wanda wani zai biya ka ba. Ka sa ranka cewa it's like a selfless service, Allah ke biya. Duk abin da ka ce na ƙwarai ne kana son cin nasara a gare shi, sai ka cire tsoro, ka sa haƙuri, kuma kar ka sa kwaɗayi cewa ga abin da haka expecting. Reward ɗinka daga wurin Ubangiji zai zo, kuma zai zo ɗin. Duk abin da za ka yi in dai na gaskiya ne na ci gaban al'umma bisa tsakanin da Allah, Allah zai taimake ka. A cire tsoro, a haɗa kai, a sa haƙuri, insha Allah nasara za ta zo. Ina kira ga mutane cewa a sa Najeriya gaba wurin roƙon Allah. Ƙasar nan na neman taimakon Ubangiji, kuma a jajirce, a cire kwaɗai, a haɗa kai, especially matasa, saboda a samu mafita kan halin da ƙasa take ciki.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network, Ambassador Yakubu Abubakar, kana tsohon shugaban majalisar matasa ta ƙasa reshen jihar Sokoto, ya bayyana yadda ƙungiyar ke ƙoƙarin ganin an ƙara inganta jam'iyyar PDP domin samun nasara a shekara ta 2027.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda ka gani dai, tsuntsu biyu na mun ka jefa da dutse ɗaya ta hanyar ganin cewa mun haɗu domin zumunci, godiya da Allah da ya gwada muna farko da ƙarshen watan azumin Ramadana, har kuma aka yi sallah, wanda kuma muka haɗa wannan da al'amuran da muka ɗauko domin ci gaba da su. Misali, kai da ka halarci taro ka ji ai mun tattauna ta hanyar ƙarfafa ma matasa game da ayyukan sa kai da kuma duk wanda matashi yana da dama ta ya ba da gudunmawa domin ci gaban al'umma ta. Haka kuma da hanyoyin da muka bi kullum wurin ci gaban jam'iyyar PDP. Wannan su ne abubuwan da muka yi a wannan taro na yau. Kwarai da gaske muna ganin alama, domin mutum shi a komi, jama'a su a komi, kuma muna da su alhamdulillah, kuma kullum ƙara samu su muke yi. Domin kamar yadda ka sani, taken wa ƙungiya shine mutum guda na ƙwarai ya haɗari waɗanda ba da gaske suke yi ba. So ina baka tabbacin in ma gan mu kaɗan, in ma gan mu da yawa, to jajirtattu na. Saboda haka in Allah yadda da ni da kowane memba da ƙarshen mu duk aƙidar mu iri ɗaya ce, kuma in Allah ya da mun fara, muna roƙon Allah ya kai mu ga abin da muka sa gaba. Ci gaban jam'iyyar PDP da kuma a tafiyan matasa. Wannan shine kawai. Eh to, ka san kamar yadda Bahaushe ya ce, a hannu ɗaya baya ɗaukar ɗaki. Don haka a mu wannan kaga muna yi, akwai saura kuma suna nan suna irin nasu, wanda duka tafiya kowace iri tana buƙatar kamo nan kamo can. Don haka siyasa ko demokradiyya jama'a ita, wanda kuma haga mu ne jama'a, kuma gashi mun hito muna yin gwargwado ta namu ɓangare abin da ya sauka. Wannan shine. Eh to, albishir shine, kamar yadda kake gani ana samun ci gaba kullum, domin duk wanda ya wayar da kan mutum ɗaya ko biyu cikin al'umma to ya ƙoƙari, balantana ma fiye da haka na ɗaruruwan mutane, wanda kullum muna aza su akan abubuwan da zai amfane su da ci gaban su na zaman su na 'yan adam.
Wanda kuma siyasar demokradiyya tana biyowa baya. Su kaga abubuwa ne wanda albishir ne muke ma jihar Sokoto ma gabaki ɗaya, domin duk sanda ka tsamo mutum ɗaya ko biyu matasa ka jaya tunaninsu ga abin da bai kamata ba, ka mai da hankalinsu game da su zama masu ruwa da tsaki wurin cigaba al'umma, haka ai kai ƙoƙari. Abin da muke buƙata ga al'umma shine ƙara neman goyon, ƙara samun goyon bayan su, domin mun samu gwargwado, to muna neman ƙarin goyon baya domin mun ɗauko abubuwan da ba mu iya kanmu mu ɗai. Don haka duk wanda adda wata manufa irin tamu ko wani abu wanda zai ciyar da wannan ƙungiyar jihar Sokoto gaba, to muna maraba da shi wurin ganin cewa an haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin ganin cewa mun samu ci gaban da muke fata.
Shirin Taskar Siyasa ke zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarwa a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa.